Safiya Musa ta kasance fitacciyar tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Kamar dai yadda labari ya nuna, tun farko dai jaruma ta shiga harkar fim ne ba wai don neman kuɗi ba, sai dai domin rama wulakancin da take zargin wata 'yar fim ta yi mata a Kaduna. Sai ta sha alwashin ramawa ta hanyar shiga masana'antar a matsayin jaruma. Kuma Allah da ikonsa sai Safiya Musa ta shiga da kafar dama domin sai da ta dusashe tauraruwar wacce jaruman da ta shiga domin ta. Amma kuma jaruman na saka da haskawa a dandalin sai kawai aka fafutuke su wajen su 10 cikin har da Kubra Dako da Maryam Hiyana sakamakon wani al'amari da ya taso, kamar yadda majiyarmu ta al'umma ta bayyana. Bayan barinta masana'antar ne sai ta sami miji ta yi aure, wanda har yanzu tana gidan mijin nata tare da kyawawan 'ya'yansu. Ganin yadda rayuwa ta canja mata, Safiya ta ce duk jaruman da ta sami miji ta yi aure, idan ba haka ba akwai lokacin da zai zo ba fim ɗin ba, ba kuma auren ba. Tabbas aure lokaci ne, amma lokacin tare suke tafiya da niyya. Akwai mata na Kannywood wanda ba su taɓa niyyar aure ba, amma sai su ce lokaci ne bai yi ba, in ji Safiya Musa. Da yawa daga cikin mutane suna cewa yan fim mata ba sa zaman aure, kuma hakan ne idan aka yi duba da yawan wayan da suka yi aure kuma suka fito. A dalilin haka za mu iya cewa ya kamata Safiya Musa ta zamanto madubin dubawa ga sauran matan Kannywood. To Allah ya shirye mu ya sa mu hanya madaidaiciya. Wani labarin da aka samo shi daga shafin lejihausa.com.